Cikin lamarin shaye-shaye da fataucinsu, kasan akwai kuɗaɗe masu ɗimbin yawa a wannan business. Abu kaɗan za a ga kuɗi da yawa suna cikin wato dukiya iri-iri. To sai muka lura cewa wasu suna ba su damu ba a kama su, a gurfanar da su a kotu, a kai su kurkuku. Ba su damu ba ko shekara 5 ko 10 ne, saboda za su fito dukiyar nan tana jiransu. To bisa ga wannan, cikin ayyukanmu za mu bi mutum ko mu bi dukiyan shi. Haka aikinmu yake. So ba ainihin maganar Abba Kyari ne kaɗai muke yi ba. Wannan magana da ka faɗa haka take, amma ina cewa ba shi kaɗai ba ne muke irin wannan. Haka aikinmu yake. Duk wanda muka kama, shi ma dukiyan shi za mu rufe. Account ɗin shi za mu kulle, ayyukan duk abubuwan da dukiyoyin shi da ya samu bisa ga wannan business ɗin duk za mu kama. Amma court ne fa take ba da ƙarshen wato da judgment. Sai su ba, in suka yi forfeiting ɗin shi, daga nan idan kayayyaki ne wanda za a sayar, to ba mu muke sayarwa ba. Ministan Justice, ministan shari'a shine ke sayarwa bisa ga ƙa'idojin wato gwamnati. Sannan kuɗaɗen sai a koma ma gwamnatin tarayya da ita. Ba gaskiya, kuma duk an ba da bayanin yadda abubuwan nan suka gudana. Amma tun da yana kotu wannan maganan ba zan ci gaba da shi ba. Ka san abin ya shiga kotu ba a son ana bayani a kai. Amma maganar mutum ya zo a kama shi da hannayen shi dumu-dumu cikin abu, sannan ya kewaya kuma ya ce ai ba shi ba ne, wasu ne daga cikin mutane, kaga ba tasiri a cikin magana ai.